Wuta wani ɗan sanda ya bindige kansa har lahira ƙasa da wata guda da wasu 'yan takife a nan Kano suka hallaka wani DPO a can ƙaramar hukumar Rano. Har ma dai zuwa yanzu wasu ƙungiyoyin gwagwarmayar 'yancin ɗan adam ke cewa sun faji shiru batun waɗancan matasa da ake zargi. Iyalan matasan nan da aka yi wa kisan gilla a garin Benue sun ce ɗaukar matakin hukunta masu kashe mutane haka siddan a arewacin ƙasar nan zai kawo ƙarshen rashin tabbas ɗin da a yanzu duk mai yawo a arewa ke ciki, ba wai 'ya'yansu da aka hallaka musu ba.
Kawai daga ganin su ba cas ba as ba laifin komai suka far musu da duka suka kashe su. Kawai abu ɗaya da ake faɗa, sun yi kama da Fulani.
Daga bisani za ku ji yadda kotu ta kashe wani saurayi da ya hallaka budurwarsa da gangan, waya a cewarsa ya ga yadda suke chatin da samari. Yayin da ake ci gaba da musayar yawu a kafafen sada zumunta, musamman ma mata da ke dukan ƙirjin cewa idan dai maganar capacity ake, to fa duk abin da amarya za ta yi rawar jikin ta samu siɗi ne daga abin da uwar gida da tawagarta suka ban mata. Amma fa ba ni na faɗa ba, haka suka ce. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Kwanaki 4 kenan da samun labarin yadda wasu mutane waɗanda a iya cewa ba su da maraba da 'yan takife suka hallaka wasu matasa su biyu 'yan asalin unguwa uku a nan Kano a can jihar Benue. Biyo bayan wani dalili da har da zuwa yanzu babu shi ballantana burbushinsa, al'amarin da tun a wancan lokaci ya jefa tsoro da razani ba wai a zukatan al'ummar Kano ko kuma 'yan uwan waɗannan matasa ba. Jama'a ke cewa tamkar dai an shiga wani yanayi na rashin tabbas, domin kuwa idan dai har ba haka ba, ta yaya haka siddan daga ganin mutum za ka afka masa da duka da sara babu kuma dalili, ba kuma za ka bar shi ba har sai ka baya numfashi. Ga misali, 'yan watannin da suka gabata irin haka ce dai ta taɓa faruwa da wasu mutane 'yan asalin ƙaramar hukumar Minjibir a nan Kano, mafarauta waɗanda suka dawo daga sana'ar su ta farauta suna kuma ƙoƙarin gittawa can a jihar Ondo. A haka dai su ma wasu 'yan takife suka hallaka sama da mutum 10 a ciki. A wancan lokaci dai da sannan Allah sannan annabi da kuma irin salon da na ƙirji da manya da kuma malamai a nan Kano suka dinga wa jama'a. Haka dai aka haƙura ba dan rai ya so ba aka yi shiru. Sai gashi kwatsam a wacce rana ma an kuma kwatawa. To sai dai ga waɗannan matasa marigayi Burhana Suleiman da kuma Jamila Adamu da suka gamu da ajalinsu a hannun waɗannan mutane marasa tausayi ballanta na imani. Sai dai ga waɗanda suka shaida faruwar abin da ya faru, musamman ma dai ga kan waɗannan matasa, sun tabbatar da cewa tsayawarsu a wancan gari ke da wuya, sun kuma tafi nemo ɗan abin da za su sa a baka bayan sun yi sallar isha wannan yanayi ya tadda su. To sai dai tun a wancan lokaci gwamnan Kano ya tabbatar da cewa za su bi kadin wannan ta'asa da aka yi wa jihar Kano, har ma dai a lokacin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu ke cewa gwamnatin tarayya ba za ta lamunci irin wannan salo mai kama da na dabbanci da wasu ke yi ba. Sai dai a yau da aka yi addu'ar uku, filin ƙwaryar ƙira ya je waccan unguwa, har ma kuma mun zanta daga wasu daga 'yan uwan marigayin waɗannan matasa waɗanda ke kan hanyar su ta neman halalin su domin da yadda za su zauna lafiya. Malam Aminu Suleiman ɗan uwa ne ga marigayi Burhana ya bayyana cewa babban abin da har ya zuwa yanzu ke damun su kuma yake ci musu tuwo a ƙwarya shine babu wani takamaiman laifi da ƴan uwan nasu suka aikata da suka cancanci a yi musu irin wannan kisan gilla.
Wajen misalin ƙarfe 12:15 aka kira ni, ake gaya min na rasa dan uwana, matafiyi ne, direba ne, aikin mota suke, na ɗauka azdan ne ya faru. Sai daga baya ake mana bayanin cewar wasu miyagun mutane ne suka yi masa kisan gilla a jihar Benue. Da damuwa da tashin hankali bisa rashin wannan dan uwa namu, jajirtaccen mutum mai ƙoƙari mai neman na kansa, ya tafi nema, kawo mana labarin an masa kisan gilla.
Wani laifin wani abu suka yi musu?
Ba ɗaya, ba ɗaya. Kawai suna tafiya sai suka zo tollgate kusa da ma'aikatan tsaro sai suka tsaya. To tsayawa da suka yi sallar isha sai suka ce bari su je su nemo shayi. Wanda abin ya afku a gabansa, wanda suke tare da shi, duka duka gurin bai huce kamar santimita 30 ba zuwa 20 inda za su karɓo shayin. Kawai sai jiya an ce an kashe su. Kawai daga ganin su ba cas ba as ba laifin komai suka far musu da duka suka kashe su. Kawai abu ɗaya da ake faɗa, sun yi kama da Fulani, kawai shine su Hausawa ne.
Kawai shine, ba wani abu da ya faru, ba laifin komai. Kuma a arewacin Najeriya, hasali ma wanda yake in ya far Najeriya ka shiga kudu, in ka zo nan zaka ji kamar ka shigo gida, tunda misali guri ne wanda kake ganin meye bambancin, kana cikin arewacin Najeriya ai kamar kana gida ne. To in dai a nan baka samu amenity ba, ba wani guri da ka samu kenan. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba hukuma ƙwarin gwiwa ta bi mana haƙƙi akan wannan abu da aka yi mana. Wannan abu ne na cin zarafi, na cin amana. In dai a arewacin Najeriya baka tsira ba, to ina zaka je ka tsira?
Sai dai ita kuwa mahaifiyar marigayi Burhana ta bayyana cewa har dai zuwa yanzu tana kewar ɗan nata, wanda kuma ko kafin ya yi waccan tafiya a ire-iren hirar da suka dinga yi tsakaninta da ɗan nata ya sha ambata mata cewa ya fara shirye-shiryen aure, wanda daga nan zuwa kowane lokaci shi ma zai shiga daga ciki. To amma sai dai cikin ikon Allah da rahamarsa ashe dai babu rabon yin haka.
Saboda mun ji mummunan labari mara daɗi a game da wannan yaro da Allah ya saukar masa da wannan ibtila'i. Saboda haka muna fata yaro ne mai biyayya, duk iya irin abin da aka yi baya ƙetare irin abin da ake gaya masa. Abin da aka yi masa kuma Allah ya saka musu, Allah ya bi musu haƙƙinsu, Allah ya ji kansa da gafara, halinsa na gari ya bi shi, albarka annabi da alkur'ani. Ba shi da aure, yana dai da niyya, amma Allah bai sa kuma za a yi ba. Amma yana da niyya dan ya nemi zantuttukan irin abubuwan da ya kama na harkar auren zai yi, to kuma da Allah bai sa za a yi ba kuma Allah ya kaddaro haka.
Yayin da shi kuwa mahaifin marigayi Burhana ya bayyana cewa shigowar gaggawa da mai girma gwamnan Kano ya yi akan wannan lamari, har ma dai da wanda ke zaman uba ga waɗannan matasa su biyu, Malam Ibrahim Khalil, sun ji daɗi ƙwarai da gaske, sai dai suna fata ba wai abin ya tsaya iya nan ba, za a ɗauki matakin da ya dace.
Allah Ubangiji ya bi masa haƙƙinsa, domin ba yafewa za mu yi ba. Ba zai kwana 10 ba tafiyar gaba, saboda ai dama lodi suka tafi Fatakwal, suka ɗauki lodi zuwa su je Taraba, shine abin da ya faru su ya same su a hanya. Tunda mu yan siyasa ne sosai na gaske na haƙiƙa, yana buƙatar kansila, daga kansila yana buƙatar dan masa jiha da sauransu. Ga dai duk muna cikin wannan harkokin yanda ya kamata, domin sosai ladda zai tafi ma tsakar gida muka tsaya muke maganar gwamna, muke cewa ba mu da matsala a gwamna guda ɗaya ne tak a Kano yanzu, ruwa da babu. Amma muna sai muka ci muke magana muke cewa ko da ruwa ko ba ruwa, mai girma gwamnan jihar Kano sai ya takwas da ikon Allah. Wannan maganar a ita muka riba da shi har ya tafi wannan tafiyar da muka yi da shi.
Wato burinsa a ce yayi gado.
Yauwa, wallahi ya sai yayi shekara 8 ba gwamna ba, eh magana da muka yi kenan da shi. Babban gurin mu gwamna ya shekara 8 shine babban gurin. A wannan maganar ita muka tsaya a tsakar gida muka yi ta kafin ma na fita. Wannan magana ita ce ta ƙarshe ni da shi. Ga ƴan uwansa nan, duk wani abokinsa, duk wani ɗan uwansa, duk wani wanda yake dangantaka da shi, halinsa na kirki yake faɗa. Bai taɓa faɗa mana hali na mara kyau ba tun da ya taso, tun yana ƙarami ma. Magana ta gaskiya, halinsa yana da kyau matuƙar gaske, na gasken gaske yana da kyau. Mun yaba masa 100% domin yadda aka ce ya rasu ban bashi ba gari ya waye.
Har dai muka kammala kewayen waccan unguwa, a duk loko ko saƙon da ka bi waccan unguwa, jama'a ne dai sun yi cincirindo ana ta jimamin rashin waɗannan matasa, waɗanda ilahirin jama'ar unguwar da idan ya iya gani babu wanda ya faɗi cewar ga wani aibin su tsakaninsu da jama'a, illa kawai mutuntawa da kuma girmamawa. Mutumin da ke zaman ogan waɗannan matasa da suka riga mu gidan gaskiya kuma direban waccan mota ya bayyana cewa har da zuwa yanzu ya rasa mata takamaiman abin da zai ce, to amma dai ya bayyana cewa iya rai da ajali ba su yafe ba.
Da kuma mai girma gwamna shi ma muna masa fatan alkhairi, da mu da danginmu da ahalinmu da 'yan unguwa duka. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Wayanda suka mutu Allah ya ji kansu ya gafarta musu, kuma wayancan wayanda suka yi wannan abun dama mun sani, ko mun ce Allah isa ko ba mu ce ba, dama Allah zai bi mana wannan hakkin namu.
To babban fatan mu har kullum Ubangiji ya gafarta waɗannan matasa, kuma al'amarin dai ya rage ga mahukunta su ɗauki matakin da ya dace, domin ko dai ko babu komai zai zama izina ga ƙara faruwar irin haka a nan gaba. To a inda 'yan uwan waɗannan matasa ke kira ga mahukunta da su ɗauki matakin da ya dace kan waɗannan 'yan takife da suka hallaka musu 'ya'ya ba laifin tsaye ballantana na zaune. Bar kuma mu je ga yadda wata kotu ta yanke wani mutum mai suna Oluwatimi Ajayi hukuncin kisa, bayan da kotun ta ce ta gamsu da hujjojin da aka gabatar mata ne da ya kashe budurwarsa Salome Adaidu. Mai shari'a Simon Aboki shine da ya jagoranci karanta hukuncin, inda ya bayyana cewa kotun dai ta gamsu da shaidun da lauyoyin gwamnatin jihar ta Nasarawa suka gabatar yadda shi Ajayi ya yi ajalin waccan yarinya. To.
To sai dai a lokacin da ake karɓar bayanansa a kotu ya bayyana cewa wai ai abin da ya faru ya faru ne bayan da ya ga chatin ɗinta a WhatsApp da wani saurayi wanda ya ce duk irin kai koman da yake a kanta, ashe dai ta bayan fage cin amana take. Don haka ne ma rikici ya ɓarke da har ta kai ga abin da ya faru ya faru. Gwamnatin jihar dai ta tuhume shi da laifin aikata kisan kai, babban laifin da ya saba da sashen nan mai ban tsoro na 221 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. A yau ne yake zaman 1 ga watan Muharram, wato dai sabuwar shekarar Musulunci, wanda irin wannan ranaku ne malamai da dama ke kiraye-kiraye da a gudanar da addu'o'i na musamman da nufin dai Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya, tare kuma da shirya taruka na addini daban-daban duka dai da nufin Allah ya sa an shiga sa'a. Wanda irin wannan rana ne ƙungiyar La Uzra Illa Uzra Lisayyidir Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ke gudanar da taro na musamman a wannan rana ta hanyar yin taron maulidi a matsayin nuna farin cikin su zuwa ga al'ummar musulmi. Malam Babangida La Uzra shine shugaban wannan ƙungiya, ya kuma bayyana cewa dalilin da ya sanya suke shirya wannan taro suna fatan Ubangiji ya datar da al'ummar musulmi baki ɗaya.
Daga cikin hikimomin da yasa ake yi shi shine buɗe shekara da ambatan Annabi da kuma rufe shekara da ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alfazazi yana cewa bihi yuktamu zikirul jamilu wa yubda'u, da ambatan Annabi duk wani ambato mai kyau yake farawa kuma da shi yake karewa. Don haka ina matuƙar godiya da duk baƙinmu da suka samu halartar wannan taro. Ina roƙon Allah ya mayar da su gidaje lafiya, 'yan cikin gari da 'yan uwa da muke tare kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
Ya kuma ce taron nasu ya samu halartar manyan sha'irai daga ɓangarori daban-daban daga cikin sha'irai a cikin garin Kano da kewaye, ciki kuwa sun haɗar da Sharif Sani Jambulo, Malam Hafiz Abdallah, sai kuma Malam Ashir Yunusa mai Ishiriniya da dai sauran manya-manyan baƙi. Yanzu kuwa bari mu je ga yadda wani sufetan 'yan sanda ya bindige kansa da kansa har lahira can a jihar Neja. Ɗan sandan mai suna Base Asuko mai mukamin sufeto ya hallaka kansa ne a garin Sarkin Fawa na ƙaramar hukumar Munya can a jihar ta Neja, wanda an kai shi wancan yanki ne domin dai ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda da kuma masu tada zaune tsaye a wancan yanki. Wanda al'amarin ya faru ne da misalin ƙarfe 1:59 na daren jiya Laraba, wani al'amari da har da zuwa yanzu rundunar 'yan sandan jihar bata ce komai akan hakan ba. Asalin wannan ɗan sanda dai ya fito ne daga yankin Umuahia da ke can jihar Abia, kuma ya zuwa yanzu dai rahotanni sun bayyana cewa tuni aka fara shirya gawarsa da nufin mai da ita can garinsu domin a gyara shi. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Ramlatu Labarantanku. Daga nan sashin al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.